ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ran Alhamis. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, muna cikin tafsirin aya ta 47 ko? Kafin mu shiga tafsiri za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya game da mutanen da suke fita daga masallaci ba tare da jira liman ya yi wuturi ba a sallarsu ta asham, da nufin cewa za su yi a ƙarshen dare, wai ba su da ladan ƙiyamun Ramadan. To ban san masu faɗar haka ba, malamai ne suke faɗa ko dai irin jita-jitan nan ce. Yin wutiri tare da liman ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne idan ka bi liman dole dole sai ka yi wutiri tare da shi. Abinda wasu daga cikin malamai suke faɗa shine suna faɗar falalar tsayawa tare da liman har ya kai ƙarshe, saboda faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya bi liman sallah har ya kai ƙarshe, wato har liman ya gama, to za a rubuta masa ladan wanda ya yi tsayuwar dare, wato gaba ɗayan daren. Man sallama al-imam hatta saraf kutiba lahu qiyamu layla. To shine suke cewa in kana son ka samu wannan falalar, to sai ka yi sallar tare da shi har ƙarshe. Ƙarshen sallarsa ita ce lokacin da ya gama gaba ɗaya. To amma ba wanda ya ce wajibi ne yin haka, ana maganar wata falala ce, kuma ba wanda ya ce in baka yi haka ba ka samu ladan ƙiyamu Ramadan ba. A shi kansa ƙiyamu Ramadan ɗin ba tilas ba ne, nafila ce. Idan mutum ya yi ya samu falalar da take cikin wannan aiki. Kuma yin sa a masallaci ba tilas ba ne, yin sa cikin jam'i ba tilas ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallaci a wasu kwanaki tare da sahabbansa, kwana 3 ko 4, daga nan ko bai sake fitowa ba. Ya musu hujja da cewa yana gudun kada a farlanta musu, kada ya zanto wajibi a kansu, ganin cewa sun dimanci cikin jam'i, kuma daga ƙarshe abin ya zo musu da wahala. To amma kasancewar ya yi ta koda sau ɗaya ne, wanda yake nuna cewa shari'a ta yadda. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu ko sau ɗaya ne, to wannan yin da ya yi sau ɗaya ya nuna wa al'umma su cewa shari'a ta yadda a yi, ba wai sai ya yi ta yi ba. Saboda haka da ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku, aka fahimci cewa to shari'a ta yarda. Amma a wancan lokacin, lokaci ne da Alƙur'ani yake sauka. Akwai yiwuwar idan aka ga alamar sha'awa, mutane suna sha'awa tunda an yi ta dafifi, aka ta cika masallacin, to kada wata aya ta sauka ta ce to wannan tsayuwar daren ta zama wajibi akan musulmi, dole ya yi ta. Annabi kuma yana tausayawa muminai, saboda haka sai dai da fitowa.
Don haka yin ta a gida ma a wurin wasu malaman ma tafi, kamar Imam Malik yana cewa yin ta a gida yafi akan yin ta a masallaci. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Sallar da tafi kowace falala ta nafila ita ce wadda mutum zai yi a gidansa in ba ta farilla ba. So babu maganar cewa wai in ba a kasance tare da liman ba har ƙarshe ba ka da ladan tsayuwar Ramadan. Wannan kuskure ne, ban taɓa sanin cewa wani malami ma ya faɗi wannan ba gaskiya. Wannan kuma yana maganar cewa mutum ne da yake amfani da sunan da ba na mahaifinsa ba. Yana maganar cewa shi yanzu shekararsa 28, ya taso ne a hannun yayan shi, shi ya ɗauki nauyin komai nashi, karatunsa da komai da komai. Sau haka wajen yin rijistar sunansa aka yi rijistarsa da sunan yayansa. To kuma ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan haka, cewa a kirawo kowa da sunan mahaifinsa. To shine yake cewa gashi yana da takardu, wasu takardu ma ba su canzu ba, to yaya zai yi? Abinda hadisan suke magana akai shine mutum ya bijirewa sunan mahaifinsa, ya bijirewa sunan mahaifinsa. Man raghaba an abihi faqad kafar, yadda ya zo a cikin wata riwaya a sahihaini, wanda ya kwaɗayin barin mahaifinsa, kada a liƙa shi da mahaifinsa, yana ganin in aka yi haka ya ci baya ko ya yi ƙasa. Saboda haka sai yake ƙoƙarin ya danganta kanshi zuwa ga wasu ko zuwa ga wani, yana kamar a nan ɗaukakar take. To musulunci ya hana wannan. Takan yi mutum ya zama an san shi da sunan da wani suna, ko da kuwa shi ba haka yake ba, ba kuma shi ya ce haka yake so a kira shi ba, amma an san shi da wannan sunan. To nan babu laifi dan an kira shi da wannan sunan, a kira shi da sunan babansa ko kakansa ko wani ɗan uwansa, saboda da wannan aka san shi. Wannan babu komai. Kamar da Annabi ke cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Annabi dan Abdullahi ne, shi kuma Abdullahi dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakansa ne, amma ya jingina kansa zuwa ga kakansa. Amma ba wannan ya nuna cewa koyaushe aka tambaye shi waye babanka bai ce Abdul Muttalib. To a da can ana samun irin wannan kuskuren, saboda da yawa daga cikin mutane ilimi bai zo musu ba. In aka ba mutum riƙon yaro ko ya ɗauko shi riƙo, ko iyayensa suka rasu suka bar shi a hannunsa, da ya je sa shi makaranta sai ƙaƙaba masa sunansa. Wai shi yana ganin yin haka shi zai nuna cewa ya karɓe shi a matsayin ɗansa, kamar ɗansa, babu bambanci da sauran 'ya'yansa. Don haka wannan ta sa zai sa sunansa a jikin sunan yaron. To a shari'ance ba haka ake so ba. Allah ya ce ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kirawo su da sunayen iyayensu, wannan shi yafi adalci a gurin Allah. To amma wanda aka san shi da wani suna, ko da ba mahaifinsa ba ne, amma ya shahara da wannan. Yanzu muna cewa Ibn Taymiyyah, Taymiyyah din ai ba sunan babansa ba ne. Shi sunan shi Ahmad, sunan baban shi Abdul Halim, sunan baban shi Abdul Salam, sunan kakan shi Abdullahi. To amma akwai cikin kakanninsa mata, akwai wata wadda aka yi mata laƙabi da Taymiyya. To duk wanda yake ya fito daga wannan zuriyar sai ake ce masa Ibn Taymiyyah. Ai ba shi kaɗai ne Ibn Taymiyyah ba. Babansa ma Ibn Taymiyyah ne, kakansa ma Ibn Taymiyyah ne. Amma dai an fi sanin shi jikan da wannan sunan. To kaga ba babansa ba ne, amma kuma in ba haka ka faɗa ba za a gane ba. To wannan littarif babu komai. Amma da za a zo ana tambayar ka nasabarka, to kaka kauce ambatan sunan mahaifinka. Ka ce ni wane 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 da aka fi sani da wane, ni wane dan wane dan wane, amma an fi sani na da wane wane. Kaga wannan shine ta'rif. Saboda haka ba wata matsala a cikin wannan.
Wannan kuma yana tambaya cewa wata dabba ce ta mutu, aka bar shi ya jefar, aka ba shi ya jefar da ita, sai ya ga wasu suna bin sa a baya a baya, sai ya ƙona. To, wai yayi laifi? Ba kai laifi ba, sai dai kuma kada ka zama ka gasa musu kuma. Ina gama bar tambayoyin haka nan saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده، وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Ci gaba.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Na'am. Da farko muna marabarantar mai girma former gwamna na jihar Bauchi, Walin Bauchi Alhaji Ahmad Ma'azu, wanda duk shekara ya saba kawo mana ziyara a wannan majalisi namu. Amma daman can da yana ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makarantar, duk da dai ba ganin shi ake ba, amma yana bibiyar karatuttuka ko ina. To amma yakan so wani lokaci ya kawo mana ziyara. Da haka muna alfahari da wannan kuma muna godiya. Allah subhanahu wataala ya bashi lada, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa lafiya da imani. Allah subhanahu wataala ya bashi jinkiri mai amfani. Allah subhanahu wataala yake cewa wa ka'ayyin min qaryatin, tace ko?
Wa yasta'jilunaka.
Wa yasta'jilunaka bil 'azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'dahu wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan ayar jiya mun fara fassarar ta, mun ce mun yi fassarar ta, amma akwai wata gaba da ta rage wanda muka ce za mu yi bayanin ta a yau. Allah ce wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman ka da gaggauto azaba, walan yukhlifa Allahu wa'ada, Allah ko ba zai saba alkawarinsa ba. Wa inna yawman 'inda rabbika, kuma lalle yini ɗaya a wajen ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'uddun ko mimma ya'uddun, kamar shekara 1000 ne daga abin da suke lissafawa. Muka ce wannan ayar tana magana akan lokacin da kafirai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama me yasa har yanzu azabar da yake ta faɗa musu za ta same su in ba su yi imani ba, ko in sun ci gaba da ƙaryata shi me yasa ba ta same su ba. Wannan yana nuna cewa babu abin da zai faru, kuma shi ba annabi ba ne, kuma abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne to ta zo mana. Shine wa yasta'jilunaka bil azab, suna ta faɗa suna ta maimaitawa, suna ga inda a ce abin da yake faɗa gaskiya ne, lokaci ya yi tsawo har zuwa yanzu me ya faru ne da ba a iko da azabar ba. Shine Allah ce walan yukhlifa Allahu wa'ada, alkawarin da Allah ya yi na yin azaba ga dukkan wanda ya tubure masa, Allah ba zai saba wannan alkawarin ba. Ku kuke ganin wannan lokaci ya yi tsawo, amma a gurin Allah wannan ba mai tsawo ba ne, abu ne kurkusa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, yini ɗaya a wajen Ubangiji kamar shekara 1000 ne a lissafinku. To wannan yini ɗaya, wannan gaba ita ce muka tsaya a kanta. Yini ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ce daga abin da ku kuke lissafawa. Muka ce wasu daga cikin malamai kamar Ibn al-Khatib ar-Razi da As-Sam'ani sun tafi akan cewa ma'anar wannan aya ana nufin cewa yini ɗaya da mutum zai yi a cikin azaba ranar gobe kiyama daidai yake da shekara 1000, ka alfi sana, daidai yake da shekara 1000. Saboda haka wannan ana gaya musu cewa Idan suna ganin cewa kamar har zuwa yanzu wata azaba bata zo musu ba, to su jira, azabar tana nan za ta zo, Allah ba zai saba alkawarin shi ba. Amma fa su sani azabar da take jiran su a ranar gobe kiyama, idan har suka yadda suka mutu haka, to yinin ta ɗaya daidai yake da shekara 1000 a lissafinsu na duniya. Saboda haka kaga ashe an gudu ba a tsira ba. Idan ta nan bata same su ba, to akwai wata mai tazara, tazara ko ba kaɗan ba, tana jiran su a nan gaba. Wasu daga cikin malamai kamar Yahya ibn Sallam a tafsirinsa, da Ibn al-Jawzi a tafsirinsa Zadul Masir, da Ibn Juzai a cikin tafsirinsa At-Tashil, su kuma sun ce wa inna yawman inda rabbika, ay inna yawman inda rabbika min ayyamil akhirah, kwanakin lahira a wajen Ubangiji daidai suke da kwanaki 1000 na nan duniya. Wato duk kwana ɗaya na lahira, kwana ɗaya na lahira daidai yake da kwana 1000 a da shekara 1000 ta nan duniya. Imamu Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda ya zo a cikin littafinsa Ar-Radd al-Jahmiyya da kuma tafsirin Yahya ibn Sallam, a tafsirin Muqatil, suka kawo daga Imamu Ahmad, shi kuma ya fassara cewa wannan ayar tana magana ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan ana magana ne akan kwanakin nan guda 6 da Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake cikin su a cikin sa. Allah ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake tsakanin su a cikin kwana 6, sittati ayyam. To waɗannan kwanaki 6, kowane kwana ɗaya daidai yake da shekara 1000. Ce wannan ana magana ne akan kwanakin halittar sammai. To wannan ayar mun ce tana daidai da ayar da ta zo a cikin suratul sajda, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard thumma min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. A cikin suratul sajda Ubangiji subhanahu wata'ala ce yana tsara al'amura daga sama zuwa ƙasa, sannan kuma wannan al'amari ya hau zuwa gare shi a cikin wani yini da gwargwadon tsawonsa ka alfi sanatin mimma ta'uddu, kamar shekara 1000 yake a bisa lissafin ku. To sai muka samu a cikin suratul ma'arij Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wata aya mai kama da wannan, ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu fi 50,000 sana. Mala'iku da kuma mala'ika Jibril shine ar-ruh suna hawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin wani yini wanda gwargwadon tsawonsa 50,000 sana, shekara 50,000. Kaga yanzu ba ana magana shekara 1000 ba ne, ana magana shekara 50,000. To waɗanda suke so su soki Alƙur'ani sai su ce yaya ga tufka da walwala na a cikin Alƙur'ani, a wani wurin an ce alfi sana, a wani gurin kuma an ce 50,000 sana, a wani gurin an ce shekara 1000, a wani gurin an ce shekara 50,000. Akwai tazara ba kaɗan ba tsakanin 1000 da kuma 50,000. To shine malamai suka faɗi fuska guda biyu ta fahimtar waɗannan ayoyin mabambanta guda biyu. Fuska ta farko suka ce ayar da take cikin suratul sajda, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, ya ce wannan ana maganar tafiyar da al'amarin da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara, tafiyar tazarar tafiyarsa daga ƙasa zuwa sama shine aka faɗi shekara 1000. Tunda akan haka ne Ubangiji subhanahu wataala yake magana akan tadbirul amri, akan abin da Allah subhanahu wataala yake tsatsarawa. Ita kuma ayar da muke karantawa a yanzu ita ce Imam Ahmad ya ce ita kuma tana magana ne akan kwanakin da Allah subhanahu wataala ya halicci duniya a cikin su. Sannan kuma ayar da take cikin suratul Ma'arij tana magana ne akan kwanakin ranar alkiyama. Saboda haka kaga kowace aya akwai abin da take magana a kansa. Don haka ba suna magana ne akan abu guda ɗaya ba. Kaga babu maganar tufka da warwara a nan, kowace akwai alƙiblarta. To fuska ta biyu kuma Wasu malamai suka ce duka waɗannan ayoyi suna magana ne akan abu ɗaya, suna magana ne akan yini a ranar gobe kiyama. Sai dai yakan sha bamban daga mutum zuwa mutum, daga wani zuwa wani. A wajen mumini abu ne mai sauƙi, ba zai ga wannan tsawon lokacin ba. Tsayuwar da za a yi a mahshar, tsayuwar da za a filin hisabi, da lokacin da za a hau siraɗi har zuwa shiga aljanna, mumini ba zai ga tsawonsa ba. Abin zai zo masa cikin sauƙi a yi a gama. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Allah ya nuna cewa su ‘yan aljanna ma baccin da za su yi na gabanin azahar ma a aljanna za su yi shi. Saboda haka za a gama komai da komai su shiga aljanna azahar ba ta yi ba. Kaga su ba za su ga tsawon wannan lokacin ba. Amma kafiri shi zai ga tsawonsa sosai. Fadhalika yawma idhin yawmun asir. Allah ce ala al-kafirina ghairu yasir. Allah ce wannan yini yini ne mai tsanani kuma ba mai sauƙi ba ga kafirai. Wa kana yawman 'ala al-kafirina asira. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman. Wa kana yawman 'ala al-kafirina asira. Allah ce wannan yini ga kafirai yini ne mai tsanani. Saboda haka su a gurinsu zai yi tsawo sosai, amma a gurin mumini ba zai yi tsawo ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadtuha wa ilayya al-masir. Wa ka ayyin min qaryatin, a can baya mun karanta fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha fa hiya zalimatun wa hiya khawiyatun ala urushiha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Sai kuma bayan wasu ayoyi ɗan kaɗan sai aka sake cewa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadtuha wa ilayya al-masir. Wannan ayar ta zo a dafi ce akan waccan magana da Allah subhanahu wataala yake yi mana na cewa wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada, suna gaggauto maka da azaba, Allah kuma subhanahu wataala ba zai saba alkawarinsa ba. To sai Ubangiji ya kawo wannan maganar cewa alƙarya nawa ce muka jinkirta mata. Wa ka'ayyin min qaryatin, alƙarya nawa ce amlaitu laha, na jinkirta mata, na saurara mata, wa hiya zalimatun, alhalin suna azzalimai, thumma akhadhtuha, sannan daga baya na damƙe su, wa ilayya almasir, kuma makoma zuwa gare ni take. So haka Allah subhanahu wataala a nan yana gaya wa su waɗancan da suke gaggauto da azaba cewa ku daina rawar jiki, ku daina ganin cewa azabar nan ta ɗau lokaci. A gabaninku Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta wasu al'ummu waɗanda suka yi kafirci, ya ba su lokaci, ya ba su tazara, ya saurara musu na wani lokaci, sannan daga baya kama su. Don haka wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Dan ya jinkirta muku, kakku zaci cewa a'a ruwa ta sha. Kafin a yi ku an yi wasu al'ummomi da suka yi kafirci, suka yi zalunci, kuma su ma Allah ya musu wannan jinkirin, amma Ubangiji ya kama su da ƙarshe. Thumma akhadtuha, sannan daga baya na kama su, na damƙe su, wa ilayya al-masir, kuma makoma zuwa gare ni take. Saboda haka kaga wannan gaba Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan maganar wa ka'ayyin min qaryatin a nan saboda ya ƙara ƙarin bayani akan wancan gaggauto da azaba da suke yi. Suna gaggautowa da Allah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam maza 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 a kawo musu azabar mana. To shine Allah yake gaya musu cewa a'a, ka gaya musu ai ba su kaɗai ne irin wannan saurara ta sare gare su ba, su kaɗai aka fara saurarawa. In ka kula ayar da ta gabata ba a kawo maganar jinkirtawa ba. Ayar da ta gabata fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Babu maganar jinkirtawa a ciki. Amma nan sai aka yi maganar jinkirtawa saboda ta dace da maganar gaggauto da azaba da suke yi. An gane ko? Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a waccan aya ta farko so ake yi a gaya maka Yawan alƙaryu ko yawan garuruwa da Allah ya halaka. Tunda a lokacin Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana lallashin sa cewa kada ya damu da ƙaryata shi da suke yi, kada ya damu da maganganu da suke gaya masa. Akwai al'ummomi da yawa da Allah ya halaka. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan magana dan ya faɗi irin yawan al'ummomin da aka halakar, wanda wannan suna da yawa. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan ne dan ya ƙara tabbatar musu da cewa ba iya wannan kawai da aka ambata ne aka halakar ba, dan kada ka cewa tunda can an ce kazzabat qablahum qaum Nuh wa 'Ad wa Thamud wa qaum Ibrahim wa qaum Lut wa ashabu Madyana wa kuzziba Musa ko fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. To wani zai iya zaton cewa iya waɗannan da aka zana ko su kaɗai ne aka halakar. Shine Allah ce a'a, faka ayyin min qaryatin ahlaknaha, ai mun halakar da alƙaryu da dama. Sawaka kun ga munasabar zuwar waccan aya a inda ta zo. Ana so a cire maka tunanin iya waɗannan da aka ambata, mutanen Annabi Nuhu, Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Ibrahim, kowa da aka ambata cikin wannan aya su kaɗai aka halakar. Dan kada ka tsaya a iya wannan jerin mutanen, sai ne Allah ya sake gaya maka cewa to ba su kaɗai ba, faka ayyin min qaryatin ahlaknaha, mun halakar da alƙaryu da yawa. Nan kuma tunda suna maganar gaggauto da azaba ne, sai Allah subhanahu wataala ya ce a ai ba su kaɗai ba, wasu ma da yawa daga cikin alƙaryu an jinkirta musu. Kaga kowace aya da inda take, ba sauraka ba maimai ba kawai maimai ba ne. Alqur'ani babu wani maimai haka kawai ba na gaira ba gaira ba da duk inda kaga wani abu ya zo, to akwai wata hikimar da ta sa in ka tsaya kai bincike, za ka ga cewa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan ne saboda wata munasaba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ayoyi da dama ya bayyana ya halaka al'ummu da yawa, ya halaka al'ummu da kan min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Ce alƙaryu da dama muka halaka, azaban mu ta zo musu suna tsakiyar bacci ko suna ƙailula. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na min ba'daha qarnan akharin. Al'umma nawa muka karya wanda suka kasance azzalimai, daga baya kuma muka samar da wasu al'ummar daban. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Faraka wurare da daban-daban Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa musu cewa ya halakar da mutane da yawa da suka yi wa Allah ba daidai ba. Kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Al'umma nawa muka halakar bayan Annabi Nuhu alaihi salam? Bayan sa an yi al'ummu da yawa da suka yi wa Allah ba daidai ba, kuma Allah ya kawar da su. So haka a nan Ubangiji yana gaya wa su waɗannan Laraba cewa kuna yawo, kuna kuma wucewa ta garuruwan waɗannan da aka halaka, kuna shiga Yaman, kuna shiga Sham, kuma a wannan guri kuna ganin kufai na garuruwan da aka yi a baya suka yi ja da Allah, kuma subhanahu wataala ya halaka su. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alqurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Allah ce su ba su gane ba al'umma nawa muka halakar gabaninsu, yamshuna fi masakinihim, suna yawo ma a cikin gidajensu, suna ganin kufai da suka bari. To akwai aya a cikin wannan ga mutane da suke da hankali. Allah ce wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima. Ce alƙarya nawa ce muka saurara musu alhalin suna masu zalunci. Wato muka saurara musu lokaci mai tsawo, ba mu gaggauto musu da azaba ba, tare da cewa suna zalunci. Zalunci a nan ya ƙunshi shirka da Allah, ya ƙunshi kafirci, ya ƙunshi saban Allah, ya ƙunshi zaluntar junansu da mai ƙarfi yake wa mara ƙarfi, wanda duk ya shiga ƙarƙashin zalunci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake kawo kalmar zalunci. Ana iya cewa wahiya kafira. Allah yana iya cewa wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya kafira. To amma sai ce wa hiya zalima, tunda kalmar kafirci takan taƙaita ne akan wanda ya kafirci kadai. Sauran ƙananan zunubai, sauran Cin zali da cin zarafi da za su yi wa junansu duk ba zai shiga ƙarƙashin kafirci ba. Amma aka ce wa hiya zalima, to ya ƙunshi kafirci, wal kafiruna humuz zalimun, ya ƙunshi shirka, inda shirka la zulmun azim, ya ƙunshi saban Allah, wanda duk ya saba wa Allah ya zalunci kansa. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. Hakanan zaluncin da mutane za su yi wa junansu duk ya shiga ƙarƙashi, don ya zanto darasi ga kowace irin ƙasa, kowace irin al'umma, kada ya zanto an bar zalunci kowane iri ne. Daga mafi girman zalunci shine zaluntar tauhidi na Ubangiji subhanahu wataala, haƙƙin Allah a ɗauka a bama wani, shine mafi girman zalunci, har zuwa mutum ya zalunci kansa, har zuwa matakin mutum ya zalunci kansa ta hanyar ya hana kansa alkhairin da ya kamata ya bar ta samu. To duk in aka samu irin wannan, Allah subhanahu wataala yana iya kawar da wannan al'umma. Ce thumma akhadhtuha, sannan sai na kama su da uquba ta a nan duniya. A nan duniya na saukar musu da uquba wadda ta kawar da su. Sannan wa ilayyal masir, makoma zuwa gare ni take. Bayan wannan uqubar da na musu ta duniya kuma za su dawo har ila yau su same ni, domin za su sami Ubangiji subhanahu wataala, za su haɗu da shi a ranar gobe kiyama, kuma a nan ma zai sake musu wata azabar. Wani azabar da ta same su a nan duniya ba ita ce ƙarau ba, wannan farau ce, amma wanda za su zo su iske a nan gaba ma ta fi tsanani. Shi ne ma'anar wa ilayyal masir, makomar zuwa gare ni ne. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, makomar su zuwa gare mu ne kuma hisabin su yana kanmu. Don haka kada waɗannan da suke yi maka ya Rasulullah irin waɗannan maganganu suna cewa a gaggauto, a gaggauto da azaba, kada su dame ka, kada kuma su ruɗu da irin jinkiri da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu. Idan azaban ma bata same su a nan ba, to tana nan tana jiran su, don kuwa ko makomar su zuwa gare shi ne. Yanzu suna ina? Waɗannan da suka ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ina? Sun koma ga Allah, sun koma ga Allah, kuma sun je sun tarar da abin da suka aikata. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa:
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wata'ala ce: qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane, innama ana lakum nadhirun mubin, ni kawai mai gargaɗi ne gare ku mai bayyana gargaɗi. Fallazina amanu, to waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi kyawawan ayyuka, lahum magfiratun, suna da wata gafara ta musamman, wa rizqun karim, da kuma arziki na karamci. Wallazina sa'u fi ayatina, waɗanda kuma suka yi ta ƙoƙari, suka yi iya ƙoƙarinsu wajen ɓata ayoyinmu, mu'ajizina, suna ganin za su gagare mu, ula'ika ashabul jahim, to waɗannan su ne ‘yan wuta. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wa waɗannan kafirai da suke cewa annabi ya gaggauto musu azaba, ya gaggauto mu, yastajilunaka bil azab, suna ta cewa ka gaggauto, a gaggauto in gaskiya ne mu ga azabar kamar yadda kake faɗa, ajillana qittana qabla yawm al-hisab, a gaggauto mana da kasan mu na azaba tun kafin alkiyama ta zo. To Allah ya ce to ka gaya musu, abun ba a hannunka yake ba, ba kai ne kake azabtarwa ba, ba kai kake aiko da azaba ba. Kai aikin ka shine ka gargade su, ka yi musu kashedi ga jakunan su, amma su daina neman cewa kai ka kawo musu azabar, dan Allah subhanahu wataala bai sanya azabar a hannunka ba. Kul, ka gaya musu ya kai annabin Allah, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama ana lakum nazirun mubin, ni kawai mai gargaɗi ne gare ku kuma mai bayyana gargaɗin. Wato ni Aiki na shine in tsoratar da ku azabar Allah, in faɗa muku da babban murya cewa wannan yanayin da kuke ciki na kafirci da kaucewa hanyar Allah da zama a cikin shirka dumu-dumu, in kuka yadda har kuka mutu kuka koma ga Allah a haka, to azabar Allah tana jiran ku. Kuma in ba ku yi da gaske ba, a nan ma sai azaba ta same ku. Saboda haka ni gargaɗi nake yi da abin da aka yi min wahayi. In yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Ba wani wahayi aka yi min ba, sai kawai yi wa min wahayi da aka yi cewa ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi azaba take a hannunsa ba, balle a ce ya aka yi bai sako ta ba har yanzu. Ba hisabin ba a kansa yake ba, ba shi yake hisabi ba, balle a ce ya aka yi har yanzu bai hisabi ba. Shi gargaɗi aka ce yayi, kuma yana ta gargaɗi. Annazara ko annizara bi kasrin nun shine at-takhwif, tsoratarwa. At-takhwif min ash-shar, ka tsoratar da mutum wani sharri ko wata musibar da za ta iya samun sa in bai yi a hankali ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana an-nadhirul uryan fannaja an-naja. Ni ne mai gargaɗin nan wanda saboda sauri ya isarwa da mutanensa gargaɗi, ko kaya bai sa a jikinsa ba haka ya fito. Larabawa in suna son su faɗi, wato su nuna irin girman musibar da aka hango, shine su ce mai kawo wannan labari ya yi gargaɗi ya ma fito ko kaya bai sa a jikinsa ba, saboda gudun kada a samu jinkiri wannan abin ya zo ya iske su. To Annabi ya ce to ana nazirul uryan, ku ɗauke ni a wannan matsayin cewa na fito ko kaya ban sa a jikina ba don in gargaɗe ku da gaggawa. Fannaja annaja, kowa yayi ta kansa, kowa yayi ta kansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa. Saboda haka shi mai gargaɗi ne. Wasu daga cikin malamai suka ce ya ayyuhan nas, a nan ana nufin su mushrikan Qurayshawa. Annas ana nufin mushrikan Qurayshawa. Ibn Ashur a littafinsa At-Tahrir wa Tanwir aurare da dama yake cewa wannan shine yaren Alqur'ani. Duk da kaga annas to zaka samu ba ana nufin mu'minai ba, ana nufin kafirai. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin dukan mutane. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, da mu'minansu da wanda ba mu'minansu ba, innama ana nadhirun mubin, ni fa mai gargaɗi ne. Mubinun, mubinun imma ya zama min abana lazim ko kuma min abana bi ma'ana bana, abin albana almutaaddiya, abana allazim bi ma'ana bana. Wato kace mubinun wanda yake mai bayyanarwa ko kuma wanda yake bayyananne, nadhirun mubin wato mai gargaɗi mai bayyanarwa, ko kuma wazirun mubin mai gargaɗi mai bayyana gargadinsa, yana bayyana irin abin da yake gargaɗin mutane a kansa. A nan za mu ga cewa ayar ta ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan shi mai gargaɗi ne kawai, ba a ce shi mai gargaɗi ne mai albishir ba, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da duka abubuwan guda biyu, ya zo da gargaɗi, ya zo da albishir, ya zo da gargaɗi ga waɗanda za su ƙaryata shi ko za su yi kafirci ko za su saɓan Allah, da musu gargaɗi kar su kuskura su je wa Allah da wannan halin, kar su kuskura su rayu akan wannan. Sannan albishir ga waɗanda suka yi imani suka bi Allah, ya yi musu albishir da aljanna, ya yi musu albishir da ni'imar Allah subhanahu wataala da take jiransu. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Haka Allah subhanahu wataala ya ce lalle mun aiko ka da gaskiya, shine Alqur'ani, bashiran wa nadhiran, kana mai albishir kana mai gargaɗi. Anan sai ba a faɗi maganar albishir ba, sai aka faɗi maganar gargaɗi. Saboda me? Saboda siyaƙin zancen, wato inda aka koro maganar, an koro maganar ne akan kafirai, ana magana masu ƙaryatawa ne, ce wa yastajilunaka bil azab, su waye suke gaggautowa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawo azaba? Su ne wanda suka ƙaryata shi, su ne kafirai. Saboda haka akan su ake magana, shi yasa sai aka takaita da ambatan gargaɗi, ba a kawo maganar albishir mutum da ba Ana magana ne akan mu'minai ba. To amma duk da haka sai muka ga ayar kuma ta yi reshe a gaba, tunda ta ambaci mu'minai, fa amma allazina amanu wa amilus salihati, kaga maganar mu'minai ta zo. Me yasa aka kawo maganar mu'minai? Dan ya zanto kwadaitarwa ga su waɗannan waɗanda suka ƙaryata shi, a kwadaitar da su cewa su yi imani domin su samu gafarar Allah da kuma arziki da karamci. Su kuma waɗanda suka yi imani ana musu albishir. Kaga magana albishir ɗin ta samu, amma cikin wata siga, sigar da take ɗauke da baki biyu, take ɗauke da magana biyu. Magana ta farko take nuna wato kwaɗaitarwa ga su waɗannan kafirai da suke ta ja da shi cewa su yi imani mana, domin ga masu imani da aiki na ƙwarai abin da aka tanada musu, su ma su yi imani mana. Sannan kuma ta zanto albishir ce ga duk waɗanda suke da imanin kuma suke kyawawan ayyuka. Fa amma allazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to suna da wata gafara da kuma arziki wanda yake na karramawa. Fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba su yi imani da shi, suka yi ayyuka na ƙwarai, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine yin aiki da kyakkyawan niyya, wato da ikhlasi, sannan kuma aikin ya dace da shari'a. Mutum ya yi abu wanda shari'a ta zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa su yi shi, sannan ya yi shi kuma da kyakkyawan niyya don ya samu lada. To wannan shine ake kira al'amalus salih, shine aiki na ƙwarai. To duk wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, domin waɗannan abubuwa tare suke tafiya. In dai akwai imani na gaskiya wanda ya ratsa zuciya, to dole ne za a ga nasansa a cikin ayyukan zahiri, dole zai yi naso akan gaɓoɓi. Za a samu mutum mai imani, imanin da ya ratsa zuciyarsa kuma zanto baya sallah ba, ya zanto baya azumi, ya zanto ba mai gaskiya ba, ya zanto maha'inci. In dai imani ya ratsa zuciyarsa, to zaka samu yana da kyawawan ɗabi'u, yana da halaye na ƙwarai, yana bin Allah subhanahu wataala sau da ƙafa. To shi yasa ake goya wa amilus salihati bayan an faɗi imani, saboda a nuna maka cewa al-iman yastalzimu al-amal salih. Imani shi kadai ba zai ba da irin wannan sakamako ba sai an samu aiki na ƙwarai tare da shi. Fallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce lahum magfiratun, suna da gafara ta zunubansu. Ubangiji subhanahu wataala zai yafe musu da zunubansu, zai gafarta musu, zai musu sutura. Wannan shine asalin gafara. Gafara shine Ubangiji subhanahu wataala ya lulluɓe maka zunubanka, ya ɓoye maka su, ba zai kunyata ka bara na gobe kiyama da su. Shine gafara. Abinda muke yi na istighfari shine muna neman Ubangiji subhanahu wataala ya sitirta mana zunubanmu wanda mu da shi kawai muka san mun yi, Allah ya ɓoye mana shine ma'anar neman gafara. To duk wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, lahum maghfiratun, suna da wannan gafara. Sannan wa rizqun karim, da kuma arziki na karamci, wato Ubangiji subhanahu wataala zai musu sakamako da gidan aljanna da ni'imomin da ta kunsa, wanda duk wannan yana cikin arziki. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Saka duk ni'imomin aljanna da abin da yake cikin ta na jin daɗi yana ƙarƙashin wannan arziki da Ubangiji subhanahu wataala zai yi musu, kamar yadda Allah ke cewa liyajzi Allahu allazina liyajzi allazina amanu wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim, cikin suratu Saba. Allah ke cewa dan Allah ya yi sakayya ga waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka. Allah ce ulaika lahum maghfiratun, waɗannan suna da wata gafara ta musamman, wa rizqun karim, suna kuma da arziki na karamci. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara rizqun karim da cewa ana nufin gidan aljanna.
Arziki na karamci ana nufin gidan aljanna. Cikin malaman da suke wannan fassara akwai Sheikhul Mufassiri Ibn Jarir al-Tabari, akwai abin nan Ibn Atiyya, akwai al-Allamatu Shinqiti alaihim rahmatullah. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yana cewa Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi wanda yana daga cikin malaman tafsiri na tabi'ai na mutanen Madina. Asalin zurriyarsa Yahudawa ne, su ne Yahudan Bani Quraiza. An ce sun san ba Yahudan Bani Quraiza wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, ya fatattake su daga garin Madina. To shi wannan Muhammad daga cikin wannan zurriya ya fito, ya zama kuma babban malami, malamin tafsiri ba. Shi yasa ake cewa al-Qurazi. Al-Qurazi nisba ce ila Bani Quraiza. Saboda ya shahara cikin malaman tafsiri a Madina, ɗaiɗaikun malamai da ake ambatan sunansu in an zo faɗar malamai masana tafsirin Alƙur'ani a garin Madina, da shi wannan Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. To shine yake cewa idza sami'ta Allah yaqulu wa rizqun fa huwa al-janna. Yace da zarar duk inda kaji Allah ya ce wa rizqun karim, da arziki na karamci, ya ce to aljanna ake nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan ana nufin arziki na duniya da na lahirar duka. Ce lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da wata gafara ta musamman da arziki na karamci. To arziki na karramawa suka ce ya ƙunshi arzikin duniya da arzikin lahira. Amma Ibnu Ashur ya fassara arzikin duniya a nan ba wai ana nufin sai mutum ya kudance ba, ba sai mutum ya samu wata ɗaukaka ta duniya ba. Ya ce in aka ce arzikin duniya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka kwanciyar hankali, ya baka inshirahu sadr, ya zama na zuciyarka fayau take, wasai take, baka kwana kana tashi da kullatar wani da jin haushin wani, da baka kwana kana tashi cikin damuwa. Ko da kuwa Allah subhanahu wataala bai baka tilin dukiya ba, ko da ba a san ka ba, ba a san ma kana nan ba, ba a san an yi ka ba, in ka samu wannan kwanciyar hankalin da wannan yalwar zuciyar, to ka samu arzikin duniya. Ce to wa rizqun karim, aka ce arziki na duniya da lahira, ana nufin arziki na duniya zaka samu nutsuwa, zaka samu nutsuwar zuci. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To Allah zai albarkace ka da wannan arzikin na samun nutsuwa. Sannan mafi girman arziki da zaka samu shine samun yardar Allah ranar gobe kiyama, wa ridwanu min Allah akbar. Da ka samu yardar Allah to ka sama samun komai. To kaga a nan su waɗannan malamai sun fassara wannan ayar daidai da wasu ayoyi na Alƙur'ani da suke nuna cewa in ka yi imani, ka kyautata aikinka, ka riƙe Allah, ka riƙe addininsa, to za ka samu jin daɗin duniya, za ka samu na lahira. Jin daɗin duniya da lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan alkawari ga waɗanda suka yi imani: man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda duk yayi imani, man amila salihan, wanda duk yayi aiki kyakkyawa, min dhakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, alhalin yana mu'mini, Allah ce fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, to lalle za mu ba shi rayuwa, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Ma'ana a nan duniya za mu ba shi rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan ranar gobe kiyama kuma mu saka musu da mafi kyan aikin da suke aikatawa a nan duniya. Saboda haka Ubangiji ya alkawari ga mu'minin da ya kyautata aikinsa cewa Ubangiji zai ba shi daddaɗin rayuwa a nan duniya kuma zai ba shi ita a lahira. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, zai jiyar da ku daɗi har zuwa lokacin da ya ƙayyade muku. Ma'ana a nan duniya Zai jiyar da ku daɗi har zuwa ƙarshen ajalinku. Sannan Allah ya ce wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Sannan duk wani mai falala kuma wani mai kyakkyawan aiki, Ubangiji ba shi sakamakon kyakkyawan aikinsa a lahira. Kaga alkawari ne Ubangiji subhanahu wataala yayi ma waɗanda za su yawaita istighfari da yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah na ce walladhina hajaru fillah min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wala ajru al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Allah ce waɗanda suka yi hijira suka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, lanubawwi annahum fid dunya hasana, za mu shirya musu kyakkyawan sakamako a nan duniya, wala ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Ladan da za su samu a lahira kuma shi yafi girma da a ce sun san haka. To sai yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar ma irin wannan take magana. Fallazina amanu wa amilus salihati lahum magfiratun wa ajrun karim, tana nufin ku samu gafara a lahira, sannan ku samu arziki na duniya da lahira in kun yi imani kun yi aiki na ƙwarai. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa tsakanin imani da aiki na ƙwarai, sannan shi kuma ga duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa biyu, imani da aiki na ƙwarai, shi ma ya masa alkawarin waɗannan sakamako guda biyu, lahum magfiratun wa rizqun karim, da gafara da kuma aiki wanda yake arziki na karamci. Sannan Allah ce wallazina sa'u fi ayatina, waɗanda suka yi, wato waɗanda suka yi iya ƙoƙarinsu, shine sa'au, wanda suka yi iya ƙoƙarinsu fi ayatina, wajen su ɓata ayoyinmu, mu'ajizina, suna ganin gazawarmu ko suna ganin gagararsu, ula'ika ashabul jahim. Allah ce waɗanda su ne ma'abota wutar jahannama. A nan akwai ƙira'a guda biyu a kalmar mu'ajizina, wata ƙira'ar mu'ajjizina, والذين سعوا في آياتنا معجزين، قراءة ابن كثير لأبو عمرو، والذين سعوا في آياتنا معجزين، معجزين وتو مثبتين، waɗanda suka yi iya ƙoƙarinsu don su ɓata ayoyin Allah, mu'ajjizina suna masu daƙile mutane, suna masu daƙile mutane daga shiga addini, suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa addinin Allah bai ci gaba ba, suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa mutane ba su kama gaskiya ba. Wanda ita ce ƙira'ar mu'ajjizina, ko kuma mu'ajjizina yansibuna al-mu'minina ila al-ajaz, suna ganin mu'minai ba su isa ba, saboda haka suna ta ƙoƙarin yadda su ɓata ayar Allah, suna ganin mu'minai ba su isa su dakatar da su ba. Sannan akwai wannan ƙira'a ita kuma mu'ajizina, mu'ajizina wato suna masu jingina Ubangiji da gajiyawa, suna ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ba yadda ya iya da su, sun gagari Allah subhanahu wata'ala, ba zai iya ba su ba zai iya bawa masoyansa nasara ba, su kuma ba zai iya karya su ba. Shine mu'ajizina, kamar da Allah subhanahu wata'ala a cikin wasu wurare ya kawo irin waɗannan ayyuka, ladina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun min rijzin alim, waɗanda suka yi iya ƙoƙarin su wajen su ɓata ayoyinmu suna masu ganin gazawarmu. Allah ce ulaika lahum azabun min rijzin alim, waɗanda suna da mummunar azaba kuma mai raɗaɗi. A wani gurin Allah ce wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika fil azabi muhdarun, waɗanda suka yi iya bakin ƙoƙarin su na su ɓata ayoyinmu, Ubangiji ya ce ulaika fil azabi muhdarun, waɗannan su ne ake halarto da su cikin azaba ranar gobe kiyama. Allah na ce am hasibal ladina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Shin waɗanda suke aikata munanan ayyuka suna tsammanin ba za, wato suna tsammanin za su gagare mu, suna tsammanin ba za mu iya da su ba? Allah ce sa'a ma yahkumuna, abin da suke hukuntawa yayi muni ƙwarai da gaske. Kalmar as-sa'yu takan zo mutum ya yi iya ƙoƙari wajen aikata alheri ko kuma iya ƙoƙari wajen barna. Don ana amfani da kalmar sa'yu, mutum ya kai matuƙar ƙoƙari fi amalil khairi ko fi amalil sharri, fil islahi aw fil ifsadi, wajen yayi gyara ko wajen yayi barna. Kamar a nan kaga sa'u fi ayatina ay fi ibtali ayatina, iya ƙoƙarin su wajen su yi barna. Wani gurin kuma idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Sa'a fil ardi shine yayi iya ƙoƙarin sa yaga cewa yayi barna a bayan ƙasa, Wani gurin kuma sai ta zo da aiki mai kyau, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Kaga a nan sa'yu ta zo da ma'anar iya ƙoƙari da mutum zai yi wajen aikin alkhairi, wani gun kuma ta zo da duka ma'anonin guda biyu a lokaci guda. Inna sa'yakum la shatta, kaga inna sa'yakum la shatta, ayyukan ku daban-daban ne. Allah ya bambanta ayyukan waɗanda suka yi, amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, kaga wannan sa'ayi ne mai kyau. Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, wannan kuma kaga aiki ne mara kyau. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.